In akwai tambayoyi sai a kawo Malam Ibrahim, ko dai a yafi tambayoyin yau a yadda. To shi ke nan, bismillah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam. Allah ya kara wa malam imani da lafiya, ya ji kan mahaifa da magabata. Amin ya rab. Malam, tambaya ta ita ce, zan iya shan maganin tsayar da al'ada ta? To wannan namiji ne kenan, ta mace ce kenan, ba namiji da na ce ba. Tambaya ta ita ce, zan iya shan maganin tsayar da al'ada ta don kada na yi missing falalan watan Ramadana, musamman last 10 days in Allah ya kai mu? To, matsalar tsaye da jinin al'ada don a samu falalar Ramadana ko daren Lailatul Qadr ko kwanaki 10 ko a yi haji ko a yi umura, matsala ce khilafiya ta malamai. Amma idan muka duba fatawa ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a cikin Liqa'un Shahari na 8, ya ba da fatawa a kai na cewa yana ganin haƙura shi ya fi. Ya kafa hujja da cewa jinin al'ada na mata wani abu ne da Allah ta'ala ya rubuta shi, ya kaddara shi akan 'ya'ya mata da suka kai wasu shekaru. Ya ce kuma ya faru da hatta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kafa hujja da hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 293, yana cikin mujalladin farko a babi na 10, da ta fito da manzon Allah sallallahu a cikin Hajjatul Wada, hajjin bankwana, sai ta daura niyyar umra. Suna tafiya, sun zo wani wuri, kawai sai al'ada ya zo mata. Fiyayyen halitta sai zai same tana ta kuka. Ta san yanayin yadda iyayenmu mata suke. Kawai tana so ta yi umra kuma ga al'ada, sai ta fashe da kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya tambaye ta, "Ma yubkiki, me yasa ki kuka?" Sai take cewa ai al'ada ta ce ta zo mata. Sai ce, "Inna hadha shay'un katabahu Allah ta'ala ala banati Adama." Wannan wani al'amari ne da Allah ta'ala ya kaddara shi, ya hukunta shi akan 'ya'ya mata na Annabi Adam. Dukkan mata waɗanda suke halin lafiya, in ba waɗanda ake samu da jarraba ba, in sun kai shekaru suna yi, haka ba abin da za ki yi kuka. So kula ga wannan, sai malam ya ce dalili na farko da yasa yake cewa kada mace ta sha ƙwaya, na farko shine ta amince cewa da Allah ya halicce mu akwai ababen da ya kaddara mana, akwai na maza, akwai na mata. Wannan wani hukunci ne na Allah ta'ala ga iyaye mata. So da haka ki karɓi abin da Allah ya hukunta miki, abu ne wanda yake mai muhimmanci. Na biyu kuma ya ce a daren nan in akwai darare kike son rayawa, in ban da sallah akwai abin da kai tsaye aka haramta wa kai tsaye babu saɓani a kansa aka halatta wa mace mai al'ada? Babu shi. In ban da sallah kai tsaye ba ka da wani abu, sai dai a ce kawai wasu malamai suna ga za a karanta Qur'ani, suna ga ba za a yi ba. Amma irin addu'o'in Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, istighfari, neman gafaran Allah, duk waɗannan ababai ai ya halatta. So da haka sallah ce ba za ki ba, ba kina da ikon kiraye wannan dare din. Sai kuma ya ƙara ba da fatawar da cewa ya tambayi wani likita da shi ya aminta da shi, in ji Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Likitan ya ce masa shan pills don a hana al'ada zuwa yana cutar da mata, yana cutar da mahaifarsu, kuma yana iya lalata musu jininsu. Mahaifa na iya cutuwa dalilin wannan. So kula ga wannan, sai yake cewa to idan haka ne, tunda zai iya cutarwa, bai dace mace ta jefa kanta cikin abin da zai cutar da ita ba. In ka duba fatawa ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, za ka ga kaman ya halattar ko tana saba wa fatawa ta Ibn Uthaymeen rahimahullah. Amma in ka duba na sai ga fatawar kamar abu ɗaya ne. Idan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alai a mujalladi na 15 namba na 201, yana cewa ya halatta mace ta sha ƙwayoyi don ya hana jinin al'ada zuwa saboda ta yi ibada a daren Ramadana ko aikin hajji ko umura. Sai ce amma da sharadi biyu. Sharadin farko, a samu tabbas likita amintacce masanin ɓangaren ya tabbatar da cewa abin nan bai da cutarwa ko kaɗan gare ta. Amma in likitan ya ce akwai cutarwa, to bai halatta ta yi ba. Sai kuma matsala na biyu, ya ce kuma ya zama akwai amincewar mijinta akan haka. Shin mijin ya amince ta yi ko bai amince ba? In an samu sharadi biyu sun tabbata, to za ta iya yi. In ba su tabbata ba, za ta iya yi ba. Don haka kenan shi sai mai da al'amarin zuwa ga likitoci. Shi kuma Ibnu Uthaymin kuma ke cewa na tambayi likita ya gaya mun cewa akwai cutarwa. Da haka shi sai gina fatawarsa akan ya riga ya tambaya. Shi kuma malam ya ce in an bincika.
To zamani yana ci gaba. Ran da aka samu dalili da ya tabbata akwai contraceptives ko kuma pills na hana al'ada da yaƙinan ba su da nau'in cutarwa, kuma likitan da ya faɗa an aminta da shi a addini, to a nan su kuma miji ya yarda, a nan malamai suka ce ya halatta. Mafhum? Tayyib. In kuma akwai cutarwa ko kaɗan ne, sai a haƙura da shi, saboda lokaci pills ɗin idan aka sai zo ya rikita al'ada ma gaba ɗayanta, a gagara gane wani kwanaki ne za a yi sallah, wanne ne ba za a yi ba, kuma akan samun falalar dare na nafila kuma an zo an sa farilla a cikin wani hali. So ala ayi halin, wannan shine dai fatawa ta malamai. Mafi kankanta a samu likita da aka aminta da shi ya tabbatar da ƙwaya kaza ba ta da dukkan nau'in cutarwa gare ki. Na biyu kuma mijinki ya amince. In aka samu wannan, Bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 15, namba na 201, ce babu damuwa. Likitocin ci gaba ake samu. In wani likita a baya ce akwai cutarwa, lokacin da aka masa wannan tambaya zuwa yanzu shekara 24 ne. So akwai ci gaba ɓangare na magani. Allah ta'ala shi ya san daidai. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Don Allah ku isar mun da saƙona zuwa ga malam. Tambaya na ita ce, menene matsayin hadisin da ake jinginawa Abdurrahman bin Auf wai yana rarrafe akan sirati zai shiga aljanna saboda dukiyarsa? Sunana Isa daga Maiduguri, ina fatan haɗuwa da kai malam. To sai ran da ka zo ka Abuja. Ka zo Abuja sai ka zo a ka ce kai ne Isa na Maiduguri, kana neman liman ko shugaban markazin Dr. Kabiru Gabo, ka ce kai ne Isa daga Maiduguri, ka zo kana zo ka gawa ne. Insha Allah ta'ala ina fatan za ka gani. In ina nesa kuma sai mu yi video call da kai. Eh? Hadithin da ake cewa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu zai shiga aljanna da rarrafe wai saboda dukiyarsa tana da yawa, a magana mafi inganci wannan kwata-kwata babu wanda ya inganta. In ku sahabi da ke cikin mutane 10 da annabi ya ce yan aljanna ne, al'ashara al-mubashsharu bil janna, kace da rarrafe zai shiga aljanna, to mu yan zamanin nan kan kenan kar ma mu je wajen kenan. In dai wanda ya rayu da manzon Allah annabi ya ce dan aljanna ne, kace da rarrafe, to kenan mu kada mu je. In kana neman cikakken bayani akan rashin inganci hadisin da ake faɗa da cewa wai kana Abdurrahman bin Auf yadkhulul jannata habwan, wai zai shiga aljanna yana jan cikinsa haka da kyar zai shiga, to kai ta zaka ka shiga, kai za ka shiga da ciki. Mutumin da ya ɗauki duk dukiyar da ya mallaka ya taba kawo ita dukkanin da fi sabilillah ya ajiye ta gaban manzon Allah, a lokacin ka canja dukiyar a yanzu kai lissafi biliyoyi ne. Annabi ya ce masa, "Ma za tarakta li ahlika, me ka bar wa iyalanka?" Ya ce, "Taraktu lahum akthar mimma anfaqtu wa atyab." Na bar musu abin da yafi wannan yawa da lada. Annabi ya gane cewa yana dan boyewa ne, ya ce sai ka faɗi me ka bar musu. Ya ce taraktu lakum ma wa'ada Allahu wa rasuluhu min alkhairi wa rizqi wal ajr. Na bar musu abin da Allah ya alkawari na alheri da arziki da lada, duk dukiyarsa ya bayar. To sai kace zai shiga aljanna iya rarrafe. Kai kuma a yanzu an kace a taimaka fi sabilillah, sai ka yi alkafura, no, sai ka yi al'imani, sai ka ba da naira 5,000 ko 10. Don ya shiga da rarrafe, kai da za ka yi ka shiga. Wannan hadisi da ake fara cewa yana shiga da rarrafe yana cikin Da'ifa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, ya zo a hadisi na 6590 da kuma hadisi biyu zuwa uku na gaba da wani duk akai yake magana cewa hadisin bai inganta ba. Ya yi magana akan isnadin hadisin, iya da wani sunan mutum mai sunansa Umara bin Zazan. Wannan mutumin ya ce makaryaci ne, ba a karɓar hadisinsa. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya ce ba a karɓar hadisinsa shi ma don mutumin iya zuki ta malle. Imamu Daraqutni rahmatullahi alaihi ya ce hadisansa duka mardudai ne, kuma cewa Ibn Auf zai shiga aljanna da rarrafe bai tabbata ba kwata-kwata. Sheikh Shu'aibu Arnaut a tahqiqin da ya shi ma ya ce kwata-kwata babu hadisi ɗaya da ya inganta a duniya da ke bayyana cewa Ibn Auf zai shiga aljanna yana rarrafe. In ka duba al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi, ya kawo shi a mujalladi na 3, namba na 15, cewa wannan hadisin bai inganta ba, mawdu'i ne. Albani ne ma cewa kawai hadisin ya ce haza kazzabun, makaryaci ne. Duka ruwatul hadisin babu wanda bai zo da wani makaryaci a cikinsa ba. So da haka Ibn Auf Insha Allah ta'ala zai shiga aljanna ne a sahun farko. Kuma shi cewa dan aljanna ne ba a nan zamanin wani ya gaya masa ba, ba a BBC ya ji ko a intanet ya gani ba, ba a Facebook aka rubuta ba, a'a, manzon Allah da ya kalli ƙwayar idan sai ya ce masa kai dan aljanna ne, Allah ya baka aljanna, ana maka albushir. Kuma dukiya irin tasa, irin ta Usman bin Affan, ta irin ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhum, wannan ita ce irin dukiyar da ake nema a nema, aka neme ta ta hanya aka kashe ta don neman yardar Allah. Irin ta ne wanda ya zo cikin Adabul Mufrad, ni'mal malu salih lirrajul salih. Annabi ya ce madalla da dukiya saliha a hannun mutumin ƙwarai, madalla da kyakkyawar dukiya a hannun bawan Allah. Hadisin ya cikin Al'adabul Mufrad na 299. To kaga annabi da kansa ya yaba dukiya, ya ce madalla da salihar dukiya da ke hannun salihin bawan Allah. Yanzu waɗannan duk ayyukan da muke da Allah, masallacin nan ba kuɗi za a gina shi? Wannan sentan idan ka shigo cikin da ka kalle ta ba kuɗi za a yi ta? In ba kuɗi za a iya sayan irin wannan microphone fa na masallaci? Ina da Kabira ina kusa ko? Ina ji kwanakin baya kawai da za mu canja microphone, kuɗin da aka samu na guduma wani ya zo kawo da aka estimating ya kai dala 200,000, haka ne ko? To dala 200,000 ya fi naira miliyan 100 kawai saboda mai sound system kawai na masallaci ya fi naira miliyan 100. Idan ba kuɗi za a yi? Idan duka muka taru a nan kawai kowa aran ma ne, kuma bayan aran ma kowa a jihunsa naira dubu goma goma ne, wani 200 ne ma a hannunsa, za mu yi wannan aikin? Yanzu duk talabijin da aka buɗe akwai Sunna TV, akwai Irshad Sunna, akwai Manara, akwai kaza, ana ta karantar da mu addini. Don Allah idan babu kuɗi za a yi wannan? Haka shi da sai mu zauna mu yi wa'azin babu ko microphone, ba talabijin, babu rediyo. Waɗanda suke zuwa ƴan uwanmu da ke halin kakani kayi a Borno, a Yobe, a Kaduna, a Zamfara, a Katsina, a Sokoto, a Kebbi da wasu sauran wurare, a kora su a zo su taru a primary school. Idan babu kuɗi za mu yi ɗaukar nauyin su? Marayun da muke da su ga su nan, in ba kuɗi za a ɗauki nauyin su? Ita dukiya ta haramun ce abin aibatawa, amma dukiyar halal da kuma ake kashe ta a hanyar da Allah ya yarda, wannan abun yabo ne. So da haka matasa da kuke nan wurin, kowa ya je nemi dukiya ta halal mai yawa, ya zo kuma ya share wa musulunci hawaye. Wallahi ka nemi dukiyar halal, musulunci yana buƙatar irin ka. Ba ga irin dukiyar Sheikh Sulaiman Raji ba a Saudiya, ko ba ga irin ta ba? Ka je ka ga abin da ya sadaka, kuɗin da ya ware bayan ya ba 'ya'yansa bukatunsu kamar shekara 13 da suka wuce, abin da ya sacrificing ya ce ya ba da shi wakafi, endowment wa musulunci, ya fi dala biliyan 10. Ya fi dala biliyan 10 ya bayar. Akan wanne yanzu akwai Al-Rajhi Islamic University of Science and Technology. Ka je Kasim ka ganta, karatu ake kyauta, sama da ɗalibi 20,000, kowa yake karatu kyauta, ɗaki kyauta, abinci kyauta, komai da komai kyauta, har ma kuɗin kashewa ake baka aljihunka. To in ba kuɗi za a yi wannan? Matasa, a nemi kuɗi na halal mai yawa. In aka nema kuma kar a yi wa Allah rowa, a taimaki addinin Allah da shi. Addinin Allah ba addinin talauci ba ne, addinin neman dukiyar halal ne a bunƙasa shi. Haka muke buƙata. So da haka Abdurrahman bin Auf, maganar wani shiga da rarrafe a magana mafi inganci bai tabbata ba, zai shiga da kafarsa. Kuma mu ma muna buƙatar da ba mu kai su ba, mu shiga da kafar mu muna kallo. Muke buƙata. Allah ta'ala ka tsunduma mu aljanna. A ran ma dai ban ja ce amin ba, shi kaɗai ne na ji. So za mu tashi a tafsiri na 14 a suratu Ali Imran shekara ta 1443, daidai kan aya ta nawa? Bismillah arama in ka gane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na ma manta, ga muna da Africa TV, kada a manta. Muna da Albani TV. Idan ba ku zai waɗannan kawai da addu'a aka yi su, ko zama kawai aka yi mafarki sai aka same su, ba zai yi ba. Dukiya ne. In ka je ka ga yadda aka hana ido barci da sacrifice da aka yi na kuɗin aljihu aka yi, sai ka yi da shan mamaki. So haka addini yake buƙata, a nemi halal, a kashe ta halal. Ni'mal mal salih lirrajul salih. Madalla da dukiyar halal, salihar dukiya a hannun salihin mutum. Addini ya more. Almalu salih kuma ga arrajul salih sai suka hannu, to addini ya more. Amma dan duniya ne ta taro haram, ba ruwansa da Allah ko ba ruwansa da addinin Allah. Ku da kuke zuwa masallaci ma gare ke kuna bata lokaci, duniya ce ta kiku. Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. Wa makaru, sai suka yi makirci. Wa makarallah, sai Allah ta'ala ya saka musu da irin abin da suka yi na makirci. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin mai saka wa makirai da irin abin da ya dace a musu na adalci. Wannan aya na da alaka da karatunmu na baya, da'awa ta Annabi Isa alaihi salam da yake yi wa mutanensa da kiransu da yake zuwa ga addinin Allah. Jiya mun yi magana akan aya ta 52, falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Har ta 53, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Annabi Isa ya yi da'awa, ya yi wa'azi, ya kira mutanensa su yi imani da Allah, su kadaita shi, sannan su bi karantarwar Allah cikin Linjila da ya bashi. Mafhum? Tayyib. Mutanensa sai suka yi kunnen uwar shegu, sai iya alhawariyuna da suka bi shi, wanda Qur'ani bai kira adadin su ba, malaman tafsiri suka ce an samu kamar mutane 12 ne, shugabansu shine Shamun. Su ne suka amince da shi, suka goyi bayansa, amma majority da mutane suka yarda. Wannan kuma yake bayyana maka tun tarihin duniya ba a taɓa yin wani zamani a duk duniya da wai mutanen ƙwarai suka fi na banza yawa ba. A tun tarihin duniya sunna ce ta Allah, kusan a kowane zamani sai ka samu mutanen banza su suka fi na ƙwarai yawa. Sahabbai ga baki ɗayan su fa, in ka duba al-Isaba fi tamyiz sahaba, ana tunanin mutum 100,000 da kaɗan ne. Amma a wancan zamanin akwai kusan mutum sama da 500,000 a duniya, sama da mutane fiye da haka, amma sahabbai iya adadin su kenan. Kuma wannan shine annabin da Allah ya turo ya samu mabiya da yawa kenan. Kuma ko a yanzu ka duba population din duniya, kuma ka duba mutanen ƙwarai a duniya, sai daga ai ba su ne majority ba. Mafiya yawan mutane a kowane zamani, sunna ce ta Allah, na banza sun fi na ƙwarai yawa. Haka Allah ya jarabi Annabi Isa, haka Annabi Musa gabaninsa, haka Annabi Ibrahim gabaninsa, haka Annabi Nuhu gabaninsa, haka annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokacin da Annabi Isa ya musu da'awa suka ƙi, sai suka fara tunanin fa wannan karantar wanda yake ya dace kawai a gusar da shi a bayan ƙasa. Sai suka yi mitin, suka ce yanzu abin da ya fi dace shine a je kawai a halakar da Annabi Isa. Mafhum? Tayyib. Suka zauna, yana zaune tare da mabiyansa, sai suka shigo wurin. Za mu yi magana mai tsawo nan gaba insha Allah ta'ala. Allah ta'ala sai tsiratar da Annabi Isa, sai ba suka yi saɓani tsakaninsu, kuma suka kashe ɗaya daga cikinsu. To wannan makirci din da Allah yake magana, wa makaru, Sai suka yi makirci, shine makircin kashe Annabi Isa. Saboda mai laifinsa ɗaya ne a wurinsu, shine ya ce a zo a bi Allah, ya ce a aiki da karantarwar abin da Allah ya saukar cikin Linjila, sai aka ce a kashe shi. Kalmar makru kalma ce da ke ishara da cewa mutum ya zauna ya kulla sharri da cutarwa a ɓoye kuma baya so a gane. To shi ake cewa makirci. Sai a je a zauna a yi mitin, yaya za a cutar da wane, yaya za a cutar da annabi wane. Kusan duk annabawan da Allah ya turo babu wanda bai sha makirci ba. Ka ɗauki Annabi Nuhu, yadda Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, duba Suratu Hud, duba Suratu Nuh. Labarai da Allah ya bamu irin wahalar da Allah ta'ala ya shiga cikin, da Allah ya tseratar da shi akan jirgin kwale-kwale. Dawo kan Annabi Ibrahim, an yi mitin, an shirya komai, an jefa shi har a cikin wuta. Wuta aka jefa shi, Allah ta'ala ya umarci wutar da kada ta ci shi, bai kuɓuta ba. Annabi Musa an masa makirci, makirci kala kala, an shirya a kashe shi, ya gudu ma ya bar garinsa ya tsira. Ai na samu araba yana karanta ayoyin ko a cikin Suratul Shu'ara: wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altu idan wa ana min al fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Annabi Nuhu bai tsira, Annabi Musa bai tsira ba, ba wahalar da bai sha ba. Fir'auna ya shirya sai an halakar da shi, sai an ga bayan wa Annabi Musa, duka ya sha. Annabi Yusuf an masa, tun yana ƙarami aka jefa shi a rijiya, Allah ya kuɓutar da shi, aka tsince shi, daga ƙarshe aka je aka sai da shi. Bayan an sai da shi, daga baya tafi jarrabawan matar sarki, ya koma gidan yari yayi shekaru. Duka wannan ba makirci ne. Babu laifin da suka yi ƙwaya ɗaya, amma sai a kirkiri abin da babu shi, sai a ɗora don a yi mai, don a cutar da su. Annabi Musa an masa, aka ce yana da 'ya'yan marena sun yi girma, sai a riƙa zuwa ana masa izini, yana da 'ya'yan marena, za ku ga da kyar yake tafiya, sun masa girma yadda ka san kwanan sha haka suke a jikinsa. Allah ta'ala ya ce a daina cutar da shi. Ya taɓa zuwa yana wa'azi, aka turo karuwa ta zo ta same shi da tsumma da jini cewa ga wandonka da ka manta da ka zo kai kaza kaza da ni, in ji ta. Duka wannan makirci ne. To sunna ce ta Allah, ba yadda za a yi wai a ce za a karantar da addini ba a samu makirci ba, taɓa yi ba. Shi yasa daman wa'azi na kan yawaita faɗa, wa'azi ba sana'a ce ta farin jini ba, sana'a ce ta bakin jini. Saboda me? Shi mai wa'azi duk inda yake wa'azi ko karantarwa ko karantar da Qur'ani ko sunna ko aqida ko mu'amala ta musulunci, mutanen ƙwarai ne kaɗai suke son mai wa'azi, su kuma su ne ɗan kaɗan a duniya ne. Shi kuma mai wa'azi, duk wani mai laifi in iya da makiya biyu, to mai wa'azi yana cikin guda biyu. In ka samu ɗan fashi da makami, a cikin makiyansa akwai jami'in tsaro ko ɗan sanda ko soja, to bayan wannan sai mai wa'azi, dan mai wa'azin yana karantarwa zai bayani sata haramun ne. In ka samu ɗan ƙwaya a Najeriya ya ce maka shi ya zan ɗan NDLEA, to bayan nan sai mai wa'azi, dan bayan za a yi wa'azi ba a yi maganar shan ƙwaya haramun ba ne. In ka samu mai almundahana, idan ya ƙi hukumar cin hanci da rashawa, to gaba yana ƙin mai wa'azi, don mai wa'azi yana bayanin cewa wannan yana hana shiga aljanna. Idan ka samu mace da ta zalunci mijinta, ba ta son mai wa'azi, saboda mai wa'azi yana ce a kyautata wa maza. Idan ka sami mijin da ke zaluntar matarsa, baya son matar, baya bai son waliyanta, sannan baya son wa, bai son mai wa'azi. Saboda me? Saboda wa'azi zai ce mai ka riƙe amanar matar da Allah ya baka. So shi duk wani mutum na banza a duniya, bayan yana kin wanda yake fada da sanar a hukumance, to abokin gabansa da biyu shine mai wa'azi, mai karantarwa, mai karantar da Allah ya ce, annabi ya ce. Shi yasa daman wa'azi sana'a ce ba wai kawai ta farin jini ba. Farin jinin a wurin iya salihan bayi ne. In kana wa'azi, duk usulubin ka da kyautata lafazi da komai, wata da sai ka ga mai kai sallama sai ga wai a wa'azin ka ya ji an taba shi, kuma kai baka ba san yana laifin ba, amma shi ya tsargu yana ji an yi mai, saboda yana jin wa'azi ya taba shi. To sunna ce ta Allah, ba yadda za a yi tafsirin Qur'ani a fassara baka ji ya taba ka ba. Shi Qur'ani hantsi ne ne ga gidan kowa, zai taba liman, ya taba ladan, ya taba alarama. Wani alarama ma in ya kinkimo ayar, shi ma tana wanke shi. Mai tafsirin ya taba wata, shi ma sai ta wanke shi tas. To shi Qur'ani haka yake, babu wanda ya bari, ba kai kadai ba ne, kowa Qur'ani yana gyara mana. Wata ayar ta ɗauka wallahi da kai ake, a'a, mai wa'azin bai san kana yi ba. Qur'ani ne mu'jiza ce ta Allah. So duka annabawan Allah an jarrabe su, babu wanda bai samu makirci ba. Annabi Muhammad an masa makirci. Arama dai.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون والله خير الماكرين.
Wannan misali ɗaya ne daga cikin misalai da dama na makircin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad. Wannan na cikin Suratul Anfal aya ta 30. Allah ta'ala ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, a lokacin da wanda suka kafirta suke yi maka mai makirci, li yathbituka, don su saka a gidan yari su kulle, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna maka makirci, Allah yana saka maka, kuma Allah shi ne mafi alkhairin masu sakamako. So ina zuwa tukuna aran ma kenan, ina so a ci gaba da kawo masa. So da haka Allah shi ne mafi alkhairin masu sakamako. Annabi Muhammad fa kafin ya fara wa'azi, a duk garin Makka babu wanda ya kai shi amana. Sunansa Al'amin tun a jahiliya saboda tsabar riƙon amana. Baya ga haka ba wanda ya kai shi gaskiya. Shi yasa ran da aka fara masa wahayi akwai ajiyar mushrikai a gidansa, saboda duk garin Makka babu wanda ya kai shi riƙe amana da gaskiya. Amma ran da ya fara wa'azi suka ce shi makaryaci ne, shi mawaki ne, shi dan sihiri ne, shi kaza kaza ne, shi kaza kaza ne. Duka me yasa? Saboda ya zo ya ce abi Allah. Amma ba wanda zai iya faɗa da Allah sai fake da me? Sai fake bari ya ki mai wa'azi ko annabin da Allah ya turo ko mai karantarwa. Ita ce sunna ta Allah. Idan kai kana karanta, kada wanda ya baka tsoro, ya zama mai yana ƙara encouraging ɗinka ne cewa ka hau kan hanyar annabawa da manzanni. Wannan ba abun tsoro ba ne gare ka. Duk abin da ya faru da annaba in ya maimaita akan kai sai kai farin ciki. Babu annabin da ya zo ya kuɓuta daga wajen mutanen banza. Kuma dukkan mutanen banza ba su cewa annabin Allah din cewa kawai wai saƙon Allah ne ƙarya, sai a nemi wata kazanta don a yaba wa shi annabin. Kamar yadda makiya iyalan annabi sai su bata iyalan, amma manufar wa ake batawa? Annabin ake batawa. Don haka suna makirci, sai ce wa makaru wa makarullah, da suka yi makirci sai Allah ta'ala shi ma ya musu irin abin da suke yi, shine sai saka musu. Makirci yana da zafi, dan adam babu wanda yake so a masa. Amma idan kana so ka samu sauƙi a cikinsa, shine kullum idan aka maka sai ka tuna fa an yi wa annabawa da manzanni. Idan kariya ne na Allah sun fi ka, idan imani ne sun fi ka, kai yanzu aljannar kake nema, su kuma daman yan aljannar ne, amma duk da haka ba su kuɓuta ba, to kai kuma wa yake taka? So da ka tuna kafara ne na zunubai. So da ka makirci babban al'amari ne. Ko Qur'ani yakan kira makirci da girma, ko ya kira shi da girman ko nuna fitina sana da girma, amma daga ƙarshe mai makirci baya nasara. Har man kana da misalai ka babu abin da ya sauka.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Arama ya ba mu misalai guda biyu. Misalin farko, wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu jibal. Wannan wani sura kenan? Suratu Ibrahim aya ta 46. Haka ne. Sai na biyu kuma istikbarin fil ardi wa makra sayyi, wannan cikin Suratul Fatir kenan aya ta 43. Muhallin shahid na farko, Allah ta'ala ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal wa la tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula. Allah ya ce hakika sun shirya wa Annabi Muhammad makirci, ko sun shirya wa annabawan Allah makirci, wa qad makaru makrahum, kuma Allah ya ce wa inda Allahi makruhum, duk makircin sunna sakamakon sa na wurin Allah. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Tafsiri biyu. Tafsirin farko suka ce makircin girmansa ya kai dutse ya faɗi gaba ɗaya, ya kai ya gusar da dutse daga inda yake. Tafsiri da biyu suka ce duk girman makircinsu Da suke ga girmansa ya kai ya gusar da dutse inda yake, ba za su iya gusar da dutse inda yake ba. Bi ma'ana me? Ba za su iya ganin bayan annabawan Allah da manzanni da mabiya annabawan ba. Aya ta 47 ya ce me? Inna Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula. Na karanta ta da su. Kar ku yi zaton Allah zai saba alƙawarinsa. Menene alƙawarin Allah? Shine ba da kariya wa annabawansa da manzanninsa da mabiya annabawa da manzanni. Inda barazana da tsoratarwa da kisa na karar da mabiya annaba, da yau babu kowa a cikin musulman Palestine, da babu wani saura. Tun 1940, 1939 aka fara mummunan kisa a kansu, zuwa 1946 abu ya karu, har zuwa yau haka ake. Amma da yake sunna ce ta Allah, la tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, ba zai taba saba alƙawarin da yawa manzanni ba. Haka Allah yake kare su. Ga aya ta biyu da ya jawo: istikbaran fil ardi wa makr sayyi wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi wa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnati llahi tabdila wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Aya ta 43 kenan, aya ɗaya mai sauran surar ta kare kenan. Allah ta'ala ya ce istikbaran fil ardi, sun yi girman kai makiya Allah a bayan ƙasa, wa makaru sayyi, makirci mai muni, sun kai iyaka wajen sanyinsa. Sai Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi makirci baya cin kowa sai uban gidansa. Shi yasa duk inda za ka yi wani makirci, to ka sani ƙarshen sa akan ka zai faɗi, ko kanka, ko kan iyalinka, ko ɗanka, ko abin da ya kama da haka. Amma sunna ce ta Allah, ƙarshen makirci sai ya cinye mai uban gidansa da ya yi shi. Lokaci ne, ba wanda zai makirci bai ci shi ba. Allah baya saba alƙawarinsa. Kuma sunna ce ta Allah, falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa samun tabdil a sunnar Allah ba. Kuma walan tajida li sunnatillahi tahwila, sunnar Allah ba wanda ya sai hawwala ta. Allah ya ji kan Mamman Shata yana cewa wai ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Ya ce ni dai tsoro na ramin mugunta ko kuma ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Ya ce kai mai gina ramin mugunta, idan za ka gina daidai kwabrinka, don watakila fa kai za ka fada. In ka zo tona ramin mugunta, ya ce ka yi shi iya kwabri, iya kwabrinka kenan. Ina kwabri yake? Iya ƙarfinka. Saboda me? In kai iya wuya, to watakila kai za ka fada. To lokacin da kake ramin mugunta, sai ka gane ɗayan biyu: ko wanda ka tona wa ya fada, ko kai ka fada. Amma sunna ce ta Allah, ko shi ya fada, lokaci ne kaɗan, iya da sakamako a wurin Allah, ma kai za ka fada duniya da lahira. Sunna ce ta Allah. Shi yasa a ka'ida annabawa sun sha wahala, an kashe wasu daga cikinsu, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya da makamantansu. Duka Banu Isra'ila sun kashe su akan me? Duka saboda makirci. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alkhairi. Duk wanda mutum yayi, Allah zai saka. Annabi Nuhu bai tsira ba, shi ma an masa. Mu duba Suratul Nuh da Allah ya ce wa makaru makran kubbara, cikin Suratul Nuh aya ta 22. Ba maganar ba, wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kaga maganar kenan. Allah ya ce sun yi makirci, makirci mai girma. Kai, abinda Allah ya ce mai girma ne, ai wallahi babba ne. Allah da kansa ya ce makircin babba ne, makircin su babba ne. Wani makirci suka yi wa Annabi Isa gabanin kashe Annabi Isa? Su shirya kashe shi kai, subhanallah. Gabanin shirya kashe Annabi Isa sun yi makirci kamar haka. Na farko, makirci da suka Annabi Isa, suka ce shi dan zina ne, ko suka watsa cikin al'umma suka ce dan zina ne. Mamarsa Maryam suka ce mazinaciya ce. Shi na uku suka ce kazzabun, makaryaci ne. Wai idan kana son tsira karanka sai ka bata masa suna. Wannan ita ce siyasar. Bari mu yi propaganda wo akan Annabi Isa, mazinaci ne, dan mazinaciya ce, shi dan zina ne, sannan makaryaci ne. Wannan aka watsa, sai aka shirya a zo a kashe shi. Inda yake yi, wanda sakamakon makirci Allah ya musu da ya ce wa makarallah, da suka shigo inda za su kashe shi, sai Allah ya sa ɗaya daga cikin masu kisan sai ya shiga gaba, Da ya shiga inda zai gane na Annabi Isa yake, sai Allah ta'ala ya mai da siffar Annabi Isa ta koma tasa. Idan yau dan adam zai iya yin hoto ko ya yi zane, kana gani ka ce aran ma Abdullahi Abba ne, ko wannan Isa Ali Ibrahim ne, ko wannan Dr. Kabiru Kabo ne, ko wannan Malam Ibrahim ne, ko wannan Malam Mele Kyari ne, a zane ka gane, da za ka ce Allah zai mai abin mamaki. Allah da ya yi ka a karan farko, me yasa yake da wahala a wani irin ka? Yanzu ko a bayan ƙasa ba ka ganin wani ka ɗauka wani ne? Sai ka ce Ibrahim, sai ce a ba shi ba ne, ce ka ai kun yi kamar ko ai kamar shi ne, ai suna nan da yawa. Wani ma garin ku ba ɗaya ba, yaren ku ba ɗaya ba, ƙauyen ku ba ɗaya ba, sai a ce maka an ga wani mai kama da kai. Yanzu akwai wanda ni na sani, ba mu da alaƙa ta jini cikin abin da ya bayyana, garin ba ɗaya ba, amma duk inda ka je ka ce dan uwana ne, za a yarda. Kuma na san su da dama, wasu ma na mai da su kaman ƴaƴa, kaman kanne, muna mu'amala saboda kamar ta yi yawa. To haka Allah yake. To idan Allah zai wani mai kama da kai, me mai wahala na ƙasa wani ya zo mai kama da Annabi Isa? A cikin nasu su da suka zo kisa, sai wani ya zama Allah ya mai da siffarsa irin siffar Annabi Isa, sai suka kashe ɗan uwansu. To shine Allah ya ce sun yi makirci, Allah ya saka musu. Da Allah akwai makircin da ya kai ku shiryo bala'i ku zo ku kashe ɗan uwanku, ku je kuna celebrating kun kashe wani, ashe ba shi kuka kashe ba? Shine wa makarul lada. A lokacin sai Allah ta'ala shi kuma ne sai ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Allah ta'ala sai ya yi me? Sai ya ɗauki Annabi Isa. Don haka ɗan uwansu suka kashe, sai suka zuwa cewa sun kashe Annabi Isa, sun kashe a ɗan uwansu ne, ba su kashe Annabi Isa ba. Allah ya ce ɗan uwansu suka kashe, maganar da suke ta ƙarya ne, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, bal Allah ta'ala ya ɗauke shi zuwa gare shi.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما.
Wannan cikin Suratun Nisa, aya ta 157 da 158. Ita ta 159 sai ka riƙe ta, daga baya sai ka kawo mana ita ko? Wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi. To ita ka riƙe ta tukunna. Ita ce ta 159 da ita ke so ya kawo. Allah ta'ala ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam wa rasulullahi. Magana su na cewa mun kashe Annabi Isa dan Maryam manzon Allah. Allah ta'ala ya ce ba haka ba ne. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, wani ne daga cikin abokin tafiya su suka kashe da ya kama da Annabi Isa. Shubbiha sai aka gina kan mabniyun lil majhul, shine wa makaru wa makarallah. Shine kenan sun tona ramin mugunta sun fada cikin sa. Wannan kuma shi da mu magana Shata, in za ka ramin mugunta yi shi iya kwabranka, inda mari suka zo yi kaga da su dan wasu kadai maransa suka yi, shikenan an huta. To yanzu da yake sun tona ramin yayi girma, sai suka kashe dan uwansu. Bal rafa'ahu Allah ilai, aya ta 158, Allah ya ce Allah ya ɗaukaka shi ne zuwa gare shi, amma ba su kashe shi ba. Allah ta'ala ya ɗauki Annabi Isa. Don haka akwai time da kuma ta'ala zai dawo da shi, wanda za mu yi magana akan haka nan gaba. Don haka wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alkhairin mai sakawa masu makirci, wanda Allah yana faɗa akan annabawansa ne, sai ya ce in kun musu Allah zai saka. Kaga wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin akan Annabi Isa, akan Annabi Muhammad, wa in yamkuru bika alladhina kafaru la yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin, cikin Anfal aya ta 30. Kaga Allah sai ce zai saka musu da wannan saboda shi ne mai alkhairi, kuma shi ya fi kowa iya sakawa. Ibnu Usaymin rahimahullah ƙarƙashin wannan ayar yana sharhanta, ya ce idan annaba suka kare, to magada annaba kuma sai sharrin ya dawo kan malaman addini. To wannan sunna ce ta Allah. Duk malaman da kuke ji mun kira sunan su a wannan zamani, irin su Sheikh Muhammad Nasir, irin su Sheikh Bin Baz, su Sheikh Usaymin, babu abin da ba a musu ba. Su wannan sunna ce ta Allah.
In ka riƙe addinin Allah kace zaka karantar, to wahala ce mai sana'a ce mai wahalar gaske da'awa. Da'awa ba sana'ar matsoraci ba ne, sana'a ce ta jarumi, saboda sana'a ce da mafi sauƙi wane ne na maka magana, wane shirya ma makirci, wane shirya kaza kaza. Wani lokaci kuma wasu daga cikin yan uwan kuma su biya gaba ɗaya farashi mafi tsada na rayuwarsu. Ina marigayi Malam Ja'far, ina Malam Awwal Albani, ina Malam Dan Mai Shiya. Wannan misalai ne kai, kuma duk duniya sunna ce ta Allah, a ko ina yana iya faruwa. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Shi yasa in kaga mutum yana karantarwa kuma ya tsaya ya fassara Qur'ani, to shikenan ba malalaci ba ne, ba matsoraci ba ne. In yana da tsoron ba zai wannan ba. Yadda akwai tsoro sai mu tsaya kawai inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara, sai ai ta yanka saniya ana sadaka, ba inda za a ci, babu inda za a ci. So da shi kuma in zaka karantar, mai karantarwa sai yayi don Allah, sakamakon a wurin Allah ne. Dan adam a duniya ba zai biya ka ba. In za ka yi karkai tunanin mai zan yi wane ya ji daɗi, mai zan yi ran wane ya ɓaci. A'a, babu ɗan adam a dictionary ka. Kawai kai Allah ka sa a gaba. In ka zo yi, zan faɗi saƙon Allah, sai ka duba yaya annabi ya ce a faɗi saƙon, yaya magabata suka karantar, sai ka yi aiki da tsarin da suka karantar sai ka yi. To insha Allah ta'ala ka ci riba. Allah ta'ala ya ba mu ikon ci riba. Bismillah.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Idh qala Allah, tuna lokacin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa dan Maryam, inni lalle ni mutawaffika, mai sa kai bacci ne sai na kama ka, wa rafi'uka, in daga ka, ilayya, zuwa gare ni, wa mutahhiruka, kuma ni mai tsarkake ka ne, min alladhina kafaru, ga wanda suka kafirce maka, wa ja'ilul ladina tabauka, kuma ni mai sanya wanda suka bi ka ne, fawqal ladina kafaru, sama da wanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har gobe kiyama. Thumma, sannan, ilayya, zuwa gare ni, marji'ukum, makomar ku take, fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum, cikin abin da kuka kasance a cikin sa, takhtalifuna, kuke saba da juna. Idh qala Allah, tuna bi mana sai ka ce wadhkur, sai ka kaddara wadhkur a wurin. Lokacin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa, inni lalle ni mutawaffika. Ma'anar mutawaffika a wurin nan fasara biyu ne suka inganta. Na farko, kalmar tawaffa iya ɗaukar kama abu ka riƙe, in ka riƙe shi a ce tawaffa, kamar a ce tawaffa da'inu dainahu, mai bashi ya riƙe, ya karɓi bashinsa, shine qabada, ya karɓa. Mafhum? Ai alqabid. Mafhum? Fassara na biyu, mutawaffika shine zan sa ka yi bacci, saboda da Allah zai ɗauke shi an riƙe shi sai aka sa yayi bacci, saboda haurawa sama in mutum baya bacci abu ne mai wahala. So da aka sai aka sa Annabi Isa yi bacci. Da aka yasa a Qur'ani kalmar tawaffa na zuwa da ma'anan bacci ne. A ran ma kana da misali da zaka ba mu?
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To a ma ya ba mu misali guda ɗaya cikin Suratul Zumar aya ta 42. Allahu ya tawaffa al-anfus hina mautiha. Allah yakan ɗauki rayuka, sai ake da kalmar tawaffa, yakan ɗauki rayukan wasu lokacin rasuwarsu. Wallati lam tamut, wanda kuma bata mutu ba, sai ya ce fi manamiha, a cikin baccinta. Kaga wallati lam tamut fi manamiha. So kula ga wannan, ya tawaffa yana ɗaukar ma'anan bacci ne a lafazin Qur'ani. Don haka ya ɗauki ma'anan Allah ya kama shi kuma sai ya sa masa bacci. Wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaga ka zuwa gare ni. Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi a sama. Kuma wa mutahhiruka min shi a aya ta 58 da ya ka a cikin Suratul Nisa sai ya ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi.
Shine wa rafi'ukan kenan, Allah ya daga shi zuwa gare shi. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, za mu tsarkake ka daga wanda suka kafurta daga gare ka. Wanda suka kafurta nan, wanda tsarki Allah zai masa? Tsarki ne na hissi ko kuma tsarki ne na zahiri? Tsarki ne na hissi a magana mafi inganci, don ba dauda ne a jikinsa ko fitsari ko bayan gida ba. Tsarkake wanda Allah zai masa shine tsarkakewa na kare shi daga batancin cewa shi makareci ne, Allah zai nuna ba makareci ba ne. Cewa uwarsa mazinaciya ne, Allah zai cewa ba ta yi zina ta haife shi ba. Cewa shi ɗan zina ne, Allah zai wanke cewa shi an haife shi ne ta hanyar mu'ujizar Allah da mace babu namiji. Shine wa mutahhiruka min alladhina kafaru, waɗanda suka kafurtan nan za mu tsarkake ka daga ikon Allah daga gare su. Za mu nuna musu cewa ba a yi zina aka yi mai aka haife ka ba. Baya ga wannan, thumma ilayya marji'ukum wa ja'ilul ladina tabauka, za mu sanya waɗanda suka bi ka fawqal ladina kafaru, sama da waɗanda suka kafurce maka. Su wane ne mabiya Isa a yanzu? Waɗanda suka amince da hukuncin da Allah ya masa cewa Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Shi su ne mabiyarsa. Saboda ne? Saboda waɗanda suka ce ma an kashe shi, ayan Nabi Isa ma zai barranta gare su. Har ma kana da misali, ai zai barranta.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
In kuntu
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن
Arba ya isa. Inda mun bar arama ba zai bar mu haka ba. Wannan ya zama cikin Suratul Ma'ida aya ta 116 zuwa 117. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ Allah ta'ala zai tambaye Annabi Isa, kai ne kace mutane su riƙe ka da kai da mamarka abun bauta ko bayan Allah? Sai ce me? Qala subhanaka, qala subhanaka me? Ma yakun li an aqula ma laysa li bihaqqin. Sai me? In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. To haka Annabi Isa shi bai ce a bauta masa ba, ya ce a bauta wa Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. So haka abin da muka faɗan daga ƙarshe Annabi Isa ya dawo zai tabbata wanda suka ce shi Allah ne za su yanzu ce yanzu sun amince sun canja. Ɗauko ayar da zaka ɗauko ɗazu na ce ajiye ta nan to.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wannan Nisa'i aya ta 159, kaga wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Wallahi gabanin rasuwarsa kowa sai a cikin su ya da ce ashe fa bai rasu ba. Kuma a ranar kiyama shi zai shaida akan su, kun zo kun cewa Allah ni kaza ne, kuma ni ba kaza ba ne, ni kuma ba rasu ba, wajen Allah ya tafi can ake ta kula da ni. Kuma zai dawo a cikin al'ummar nan, idan ya zo zai tabbatar da gaskiyar annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Imamu Zahabi rahimahullah, irin su Abu Mahmud al-Misri, in suna kirge sahabban manzon Allah sunaye ana compiling, number 1 a wurin su shine Annabi Isa, number 2 Sayyidina Abubakar. Saboda ai sharuɗan sahabi uku ne: Wanda ya zamani da manzon Allah, na biyu ya yi imani da shi, na uku ya mutu a musulunci. To Annabi Isa ya gamu da Annabi Muhammad a daren Isra'i da Miraji. Na biyu zai zo ya tabbatar da haka in ya sauko, na uku kuma zai rasu ne idan ya dawo din a cikin al'ummar ne. To kaga ya zama sahabi. Zaka wurin su shine sahabin Annabi na farko, amma sai su ce nabiyyu rasulun sahabiyyun. Ba a masa demotion ba. Annabi yana nan annabi, iya nan manzo, iya nan ulul azmi, amma an ƙara masa daraja kuma sahabin Annabi Muhammad. Wannan sai Annabi Isa. Thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni za a dawo da ku. Fa ahkum, sai na hukunci, bainakum, tsakaninku, fi ma kuntum, cikin abin da kuka kasance a cikin sa, takhtalifuna, kuke saɓani. Yanzu duk sabanin da aka yi, idan ya dawo Annabi su zai tabbatar da cewa a'a, abin da yake gaskiya shine an zo kashe ni, Allah ya sa wani yayi kama da ni kuma aka ɗauke ni. Allah ta'ala bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya kai shi wurinsa. Kuma annabin ya ja shi daren Isra'i da Miraji, sun gana sun gaisa. Kaga kenan ya zama sahabi ne, annabi ne, manzo ne cikin ulul azmi min ar-rusul, kuma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.